Maganan juyin mulki da mu yan gwagwarmaya mun razana, domin muna ganin waɗanda suke magana nan suna shirin juya mulki, suna nema ne su lakaba da zanga-zanga da muke yi nan. Amma gaskiya a bincike su, domin mu ba ji maganan juyin mulki a wajen ma, muna da bukatunmu ne gwamnati mu ta biya mana. Su kuma suna ci ana so a juya mulki. Wato yunwa da yake Najeriya shine zai juya mulki ko maganan tsaro? Don haka ni ina gani akwai lauje cikin nadi gare su, amma gare mu ba haka ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau daga sashen Hausa na Radio France International tare da Bashir Ibrahim Idris. A makonnin da suka gabata ne matasa a Najeriya suka gudanar da zanga-zanga domin janyo hankalin gwamnati dangane da halin da ake ciki a kan tsadar rayuwa da kuma matsin tattalin arziki. Zanga-zangar da ta rikide ta zama tarzoma a wasu jihohi har ma ta kai ga rasa rayuka. A yau muna tare da Barista Solomon Dalung, tsohon ministan wasanni, matasa da jin daɗin jama'a, wanda ya tattaki zuwa ofishinmu. Za mu tattauna da shi akan wannan batu. Barista, muna maka maraba da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barista, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci wancan zanga-zanga da aka yi, kuma kun gabatar da bukatunku ga gwamnati yau kusan wata guda. Ina aka kwana?
To zanga-zangan dama abin da ta tada zanga-zanga abu ne kaman abin da Hausa suke ce, zomo ya ce baya jin haushin wanda ya rataye shi ba sai wanda ya tada shi. To yunwa, wahala, kuncin rayuwa da rashin tsaro, to su suka tada wannan zancen zanga-zanga. To mu waɗanda muke shugabanai wanda mun gane tsari na zanga-zanga kuma mu yan gwagwarmaya, sai muka kimsa bukatun al'umma, mun mika wa gwamnati, mun ba su kwana 40, kyakkyawan lokaci domin su magance. Bayan kwana 40 ba mu ji komai ba. Gabanin nan sai suka shiga kame-kamen yara, kuma suna kikiro kungiyoyi su ba su kudade su ce sun janye daga zanga-zanga. Amma mu mun sani cewa mudda ba janye yunwa ba janye wahala ba, ba za janye zanga-zanga ba. To sai muka kaddamar da zanga-zangan mu. Zanga-zangan ta yi tasiri ƙwarai da gaske. A inda ta zama tarzoma, 'yan siyasa waɗanda suke adawa da zanga-zanga, to su suka je suka yi hayan 'yan bata gari, sun zo sun shushuka su, yayin da muna nan muna zanga-zanga a ƙofar gidan gwamnati, su suna fasa kaya cikin gari. To wannan sai ya kawo tarzoma a wurin surare. Jami'an tsaro sun kashe mana yara, wurin su aka ɗiba har yanzu aka kukule su. To bayan da muka yi kwana 10 na zanga-zangan, a waɗansu wurare sun daƙile zanga-zangan da kafa doka ta ɓaci. A inda ba kafa ba, muka ci gaba da zanga-zanga. Bayan kwana 10 mun ba su, mun musu uzuri, domin mu yan kishin kasa ne. Mun riga mun masa musu, mun sa musu wutan da ya kamata. To mun ba su uzuri, mun musu uzuri, mu saurare su, mu ji daga nan me za su iya yi. To nan zuwa 1 ga watan 10, idan mun ji shiru kamar an shuka dusa, to akwai sabon shiri na gagarumin zanga-zanga na uwa mai wabi. Wannan ɗin ba gudu, ba ja da baya, ba rana, ba tashiwa, sai mun ga abin da ya tura abu zunari.
To amma ka ce zanga-zangar ta yi tasiri. Kamar mutane za su ce har ya zuwa wannan lokaci ba a ga gwamnati ta fara aiwatar da bukatun da kuka gabatar mata a aikace ba.
Wato shi zanga-zanga wajen mu yan gwagwarmaya, abin da ake auna tasirinta ba lallai bukatun nema kaɗai ba. Wannan zanga-zangan ya sa manya gaba kida sun gudu sun bar mana kasan, sun nade kayansu sun yi gaba. Inda ba zanga-zanga ba, ba zai sa su gudu da suna nan.
Kaga a nan mun fara samu tasiri na farko. Tasiri na biyu, an yi walkiya, 'yan Najeriya idanunsu ya gane su wane ne ne damuwansu. Domin shugabannin siyasa yanzu ba wanda daga cikinsu da zai kuskura ya leka mazabansa. Waɗanda sun leka dai su ma suna da labarin za su bayar. Kaga wani zanga-zanga ne ya kawo irin wannan buɗe ido. Na uku, zanga-zanga ta sa a arewa an gane cewa addini da kabilanci ba ita ce damuwan talaka ba. Ashe damuwan talaka shugaba ne mai rashin adalci. Kaga yadda aka gudanar da zanga-zanga cikin birnin Jos. To duk zanga-zanga za mu yi daga nan zuwa gaba, za ka ga 'yan Najeriya da musulmi da Krista za su kare junansu domin sun san yadda damuwan su yake. A zanga-zanga da aka yi a Jos, lokacin sallah ya yi, Krista ne suna je su diba ruwa su kawo ma musulmi, sai su yi alwala kuma su saya su kare su. A ranar Lahadi haka musulmai sun zo sun kare Krista, aka yi sujada. To nasarar da aka samu nan shine ya sa su suka yi bakin ciki, sun sa kafan angulu a ciki, suna neman tarzoma ya tashi. Saboda haka waɗannan abu guda uku da ba mu same su ba, da mu samu ba. Yanzu abu na ƙarshe akan tasirin da muka samu na zanga-zangan shine gwamnati na Najeriya ta sani yanzu cewa in yan Najeriya sun ce za mu yi zanga-zanga, ba za su ɗauka da wasa ake yi ba.
To amma me ya sauya dangane da rayuwar talaka? Tsadar rayuwa, har yanzu babu farashin da ya sauka daga kayan abinci zuwa man fetur. Kashe kuɗaɗen gwamnati ba abin da aka sauya. Buƙatar ragewa talaka raɗaɗi, duk da cewa shugaban ƙasa da bakinsa ya furta cewa ya ji bukatunku, amma me ya sauya?
Babu abin da ya canja zane a bisa ga bukatu da muka zana, domin shi rayuwa karan kanshi yanzu ma an dada shiga cikin kuncin rayuwa fiye da yadda ake misali. A tsaro ta mu akwai an samu tabarbarewar tsaro fiye ma da yadda za ka yi lissafi, domin yanzu waɗanda an sata da waɗanda aka kashe adadinsu yanzu ma ba a lissafi. Kuncin rayuwa da rarrade duk suna nan, ba su canza ba. To wannan ne shine babban hujjan da zai sa za mu sake dawowa zuwa kan hanya, domin makauniyan gwamnati sai an zungure ta. Da mun zungure su, sun gudu sun je waje, an yi kwana 10 sun dawo yanzu kaman biri ne da gida. Kasan birin ruwa na zuwa zai yi kuka wai zai yi gida, zai yi gida, amma ruwa ya tafi zai kama tafiyan shi, sai ya ga wani ruwa kuma. To haka shugabannin suke. To saboda haka dole da wannan zanga-zangan ne. Kuma wannan zanga-zanga abin da ya yi shine ya kawo kyakkyawan dangantaka tsakanin talakawan Najeriya da ƙasashen waje, domin shugabanni na ƙasashen waje da yawa sun sa baki suna ce bukatu na 'yan Najeriya bukatu ne madace wadda ta dace gwamnati ta kula da shi. To saboda haka ba su yi komai ba a wurin mu kaka mu ta yanka saka, ai dama muke haka muke so.
Dama wannan ya sa gwamnati take cewa akwai hannun wasu 'yan ƙasashen ƙetare, abin da suke so shine a kifar da gwamnati, a kauda demokradiyya, sojoji su karɓi mulki. Zargin da suke muku kenan.
Wannan zargin wato in na ji shi son ji kunya har kaman kwashe takarduna na ilimin jan ko ne.
Saboda me?
Wai Najeriya ne fa take wannan magana. Mai zanga-zanga da ƙwallo a hannu shi da zai kife da gwamnati? Ko mai makami ne ke kife da gwamnati? To wanda aka ji a bakin shi, shi ya kamata a fara zargi. Mu da muka fara jin magana daga bakinsu da jami'an tsaro, to mun shiga tsoro cewa suna nema su kifar mana da demokradiyya. Mu yan demokradiyya ne, ba za mu yarda a kifar da wannan demokradiyya ba. Shugaban kasa ranar da ya ɗauki rantsuwa ya ce, ya ku yan Najeriya, kada ku ji tausayi na, na nemi wannan aikin na samu. Mutumin da ya ce kada mu ji tausayin shi ba, ashe akwai wanda zai je yi kuka mutuwa fiye da wanda aka mishi rasuwa. So wannan zanga-zangan da muke yi shine Ikon da demokradiyya ta bamu, za mu masa ma shugaban kasa nan sai ya yi abin da ya ɗauka alkawari zai yi. Amma wani mai tunanin kife gwamnati, in ya kife da gwamnatin, zai gane cewa bakin rijiya ba wajen wasa makau ba, domin zai gama kan hanya kuma.
Mutane ko kuma 'yan magana kan cewa in babu rami, mai kawo maganar rami? Ko a yau ɗin nan sanda hafsan hafsoshin tsaron Najeriya da shugaban sojoji suka bayyana cewa ba za su amince da kiraye-kirayen da ake musu domin a murkushe demokradiyya ba, suna ta zargin cewa a cikinku akwai waɗanda suka karɓi kuɗaɗe daga wurin mutanen da ba sa son demokradiyyar Najeriya ta ɗore.
To, mu waɗanda muke jagororin wannan zanga-zanga mun kalubalance su cewa su fita su buga sunayen waɗanda suka karɓa wannan kuɗin da kuma gidajen ajiyansu. Idan ni Solomon Dalung, su buga da sunana a gani. Akwai abin da ake tatance, ana ce da ita namba na NIN. Za a fidda shi, a fidda komi, a bayana wannan Najeriya a ya karɓa kuɗi a wurin kaza, mu sani. Amma su account da mun ji mai ba da shawarawa shugaban kasa ya je ya bayar, an ja ya bincike ma account na boje ne. Yawan kuɗaɗen da ya fada cewa an samu a cikin account ɗin, ɗayan account ɗin an samu dala 200, 250,000, ɗaya 50,000, ɗaya ma an buɗe ta sabuwa. To, a ce a matsayin gwamnati tana irin wannan kage, me ake nema? Maganan juyin mulki da mu yan gwagwarmaya mun razana, domin muna ganin waɗanda suke magana nan suna shirin juya mulki, suna nema ne su lakaba da zanga-zanga da muke yi nan. Amma gaskiya a bincike su, domin mu ba ji maganan juyin mulki a wajen ma, muna da bukatunmu ne gwamnati mu ta biya mana. Su kuma suna ci ana so a juya mulki. Wato yunwa da yake Najeriya shine zai juya mulki ko maganan tsaro? Don haka ni ina gani akwai lauje cikin nadi gare su, amma gare mu ba haka ba.